لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى مدة. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى وتن جمادى الأول، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 shekara 2023, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi cikin littafin wato manzilatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa fadluhu wa huququhu ala ummatihi, wanda wannan shine majalisi na 30 da nawa da huɗu, da huɗu cikin wannan littafi. Wanda suke da littafi a hannunsu shine su duba shafi na 69. Kuma kamar yadda muka ce, littafin Malam Habibu, Malam Usman Benin ne, Tambihu Ulil Albab, wanda ya shafi aƙidu na 'yan Tijjaniya. Wannan littafi shi za mu sa a nan gurin, akwai na ɗaya, akwai na biyu. Shi za mu ci gaba da karatu tunda an taɓa wani abu da yake da alaƙa da wannan a cikin littafi. Idan ba a manta ba, muna inda malam yake alfasalin sadisu, fasali na shida, haramcin yin jafa'i a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma wato kafircin wanda ya zagi Annabi ko yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama izgili. To za mu tashi ne wakila an ce, saboda abin da ya gabata a baya ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu durna, ku daina amfani da kalmar ra'ina, ku yi amfani da kalmar unzurna. Lima fihi, saboda abin da ke cikin wannan kalma, min qillatil adabi, saboda akwai ƙarancin ladabi, shi yasa Allah ya hana sahabbai ce su daina amfani da ita. Wa adamu tauqirin nabi sallallahu alaihi wasallama, da rashin mutunta Annabi, wa ta'zimihi, da kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Li'annaha fi lugatil ansari, domin ita wannan kalma a lugar mutanen Madina bi ma'ana ar'ina nar'aka, ma'ana jira mu mu riƙe abin da kake faɗa sai a ci gaba. Fanuhu an zalika, sai aka hana su akan wannan. Iz mudamminuhu, yayin da a wannan ya ƙunsa annahum la yar'aunahu illa bi ra'ayatihi lahum, ba za su iya kiyaye wani abu ba sai abin da manzon Allah ya sa ido ya kula wajen su kiyaye wannan abu. Wa huwa wajibur ri'aya bi kulli halin, abin da ya zamanto dama wajibi ne a kiyaye shi kowane hali. Da haka hatta jihadi, malamai sun ƙara wa juna ilimin cewa ga kowace al'umma jihadi akan tafardu kifaya ne, amma banda ansaru, mutanen Madina, su jihadi akan su fardu ainin ne. Kamar yadda muka karanto hadisin wannan sahabin wanda yake cikin Muwadda, wanda al'imamu Maliku ya kawo shi a babin jihadi, wanda an gama yaƙin Uhudu za a juyo a dawo gida, a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya ce, waye zai zo man da labarin Sa'ad bin Rabi al'ansari? Sai wani mutum ya ce, ana ya Rasulallahi, ni. Wanda mun san matsalar da aka samu a Uhudu. Da ya ce ni, sai ya ce ya je ya nemo masa Sa'ad bin Rabi al'ansari. Da ya tafi yana ta yawo tsakanin gawawwakin da aka kashe.
Lokacin Sa'ad bin Rabi al-Ansari bai riga ya mutu ba. Da ya ga mutumin yana ta kai komo ya je ya dawo, sai ya ɗago kai sai ya ce masa, ma sha'anuka, wai me kake nema ne? Sai ya ce masa, ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li'ati yahu bi kabarika. Manzon Allah ne ya turo ni dama in je masa da labarinka. Sai ya ce masa, to in ka je ka ce wa annabi ina gaida shi. Sannan ka ce, ya ce nan inda ka ganna an riga an zartar da mutuwa a kaina, ba zan iya tashi ba. Sannan ya ce idan ka je wa akhbir qaumaka, ka ba mutanenka labari, annahu la uzra lahum, ba wani mutum da yake da uzuri a cikin su gobe alkiyama in aka kashe manzon Allah wani a cikin su yana da rai. Sharaɗi shine kowa ya fara mutuwa kafin annabi ya mutu. Amma in ka bari annabi ya riga ka mutuwa, wallahi baka da uzurin da zaka kawo gaban Allah, Allah ya karɓa. Shi yasa zaka ko aikin gayya aka zo ana yi, waƙa suke yi suna nahnu alladhina bay'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Mu ne wanda muka manzon Allah mu bai'a kan jihadi, za mu dawwama, za mu ci gaba da yi, ba za mu fasa ba. To da haka sai ya zamanto su mutanen Madina, tunda da annabi ya baro Makka ya dawo, da su yake rayuwa. Wa qala al-qadi Iyad, Qadi Iyad ya faɗa aidan yake cewa, a qala Muhammad bin Sahanun ya ce ajma al-ulama'u, malamai sun yi ijma'i, sun haɗu, ala anna shatimar nabi sallallahu alaihi wasallama, akan wanda zai zagi annabi, almuntaqisu lahu, wanda zai tawaye darajar manzon Allah, kafirun, kafiri ne. Wal wa'idu, sannan kyacewa, jaza alaihi, an gane jaza ne, ya halatta gare shi, bi azabillahi lahu, da cewa Allah sai ya masa azaba. Wa hukmuhu inda al-ummati al-qatl, hukuncin wanda ya zagi manzon Allah ko kuma ina ƙasa darajar annabi to kisa. An gane? Amma mun faɗa mun ce kada abu abin a ɗaiɗaikun hannun mutane, a bar shi. Gwamnati ita take da haƙƙin ta ɗauki mataki akan wannan. So kuma rashin ɗaukan mataki ne ke sa za ka ga mutane in ana ɗaukar doka a wuya, wallahi sai sun ɗauka. Kamar matsalar tsaron nan ne yanzu da ake ta fama da ita a yankin nan yanzu. Na faɗa a munasabobi da yawa, na faɗa na ce farkon abin da ya assasa matsalar nan zalunci ne ya assasa ta. Na daga cikin zaluncin a bar mutane su ɗauki doka a hannu a lokacin da bai kamata su ɗauki doka ba. Matsalar nan sanda ta fara, in an kashe mutum ɗaya, biyu, uku, ta wuce. Amma da aka ƙi ɗaukan mataki, aka zira mata ido, gashi ana kallo, rana ɗaya sai ta ci rayukan mutum sama da 100. Duk muna daga cikin waɗanda a da muke da tunanin mutane su mallaki makamai ko gwamnati ta yi kaza ko ta yi kaza. Amma wallahi yanzu duk mun fahimci cewa mataki na yaƙi wallahi ba zai magance matsalar nan ba yanzu. An riga an bata ta yi ƙarfin da duk baka tunani. Sai dai a zauna a tattauna da mutanen nan a yi sulhu. Wani ya bugu waya yana so zai faɗa min maganar banza, dan maganar banza ce a gurina. Wai yana cewa wai ya za a yi sulhu da 'yan ta'adda? Na ce yanzu da ba a yi sulhu da su ba, an gama da su ne? Ko an gama da su ne yanzu? Dalacin da ake wannan rigingimin, waɗannan da ake magana su 'yan bandit ɗin nan, faɗa min wani kwamandan su ƙwaya ɗaya aka ce maka an kama shi hannu da hannu. Wai mai amfanin sulhun? Na ce faɗa min amfanin yaƙin. Yaƙi ba ana yi ba ne idan kuna da matsalar tsaro a yaƙi don a kawar da matsalar ku zauna lafiya? To a faɗa min amfanin yaƙin. Eh, na ce ko ba komai yanzu kowa ya san billions of naira da gwamnati ke ɗauka tana sawa cikin harkar tsaro. Kowa ya san adadin da tsaron nan yake ci na jami'an tsaro, sannan da adadin abin da yake ci na kuɗi da na jama'a da na makami da bai magance matsalar ba. Na ce shi faɗa min amfaninsa. Na ce amma sulhun, faɗa min biliyan nawa gwamnatin tarayya ta ware mai ya cinye? Rayukan jami'an tsaro nawa sulhun ya ci? Eh, A daidai lokacin da dama Allah ya faɗa mana cewa sulhu mai yin sulhun shi ya fa zama mai. Mu abin da muka ce, in za a yi shi, ka a yi shi akan asasi na ƙarya da yaudara da cin amana. Kuma wallahi na ce in aka yi shi akan asasi na gaskiya, idan gwamnati ta cika nata sharaɗin, su suka karya, Allah sai ya taimake ta a kansu. Domin ƙa'ida ne, duk mutumin da kuka yi sulhu da shi, kai ba ka yaudara ba, ba kai ha'inci ba, shi ya yaudara, wallahi Allah sai ya taimake ka akan shi. Wannan shine dalilin da yasa da aka zo sulhun Hudaybiya aka yi abubuwa marasa daɗi, amma Annabi ya haƙuri. Sannan Suhailu, ana gama sulhu, daga cikin yarjejeniyar aka ce idan musulmi ya gudu ya tafi Makka, Annabi zai dawo da shi, ya ce ya yarda. Sannan musulmi daga Madina ya shigo, in musulmi ya gudu Madina zai bayar da shi, ya ce ya yarda. Sannan musulmi ya shigo Makka za su riƙe shi, ba zai koma ba, Annabi ya ce ya yarda. An gama sulhu, sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun zo a ɗaure. Sai Suhailu ya ce to yanzu sulhu zai fara aiki, ba mu wa'annan mu koma da su. Annabi ya ce a koma da su. Sahabbai jikinsu ya ɗauki ɗumi, ya ɗauki zafi. Ya Rasulullah, yanzu za a koma da mutanen nan? Annabi ya ce na yi alkawari ba zan saba ba, kuma ni annabin Allah ne, kuma Allah zai taimake ni. Kuma haka aka yi. Da haka za ku ga cewa idan aka zo aka yi sulhu, Annabi ko labari ya ji mutanen da ya kulla alaƙa da su za su warware, Allah bai yadda ba shi ya tashi ya fara kai musu hari. Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambis ilaihim. In kana jin tsoron wasu mutane ka kulla sulhu da su za su ha'ince ka, Allah ya ce ka kira su, ka faɗa musu ku zauna, cewa alƙawarin da muka yi da ku na sulhu babu. Yadda na samu labari za ku kawo min hari, kuma ku shirya, kowane lokaci zan iya kawo muku hari. Me yasa Allah bai yadda ba Annabi ya je fara kai masa hari ba tare da warwarewa ba? Saboda inna Allah la yuhibbul kha'ini. In ba a sanar da su ba an warware, aka je aka kai musu hari, ha'inci yayi mai. Allah ya ce bai san me. Sannan Allah cewa wa in janahu lis-salmi, abokan gaba ne fa, Allah ya ce in suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ce fajna halaha, kai ma ka karkata ga sulhun, sannan wa tawakkal. Kenan kaga in aka ce a zo ayi sulhun, Allah ya ce wa Annabi ka karkata sannan ka dogara gawa ga Allah. Aka yi shi akan asasi na gaskiya wanda babu cin amana, babu yaudara. Wallahi duk wanda kuka yi sulhu da shi, baka yaudare shi ba yaudare ka, Allah sai ya dora ka akan shi. Amma na faɗa nake, suwaye wayanda za a alƙawarin da su? Suwaye? Na ce wa'annan yin siyasan namu, Allah ya shiryar da su, mafi yawancinsu kai da kake rayuwa da su cikin gari, mutum nawa ne masu amana da za ka ƙulla amana da su su cika? To kai da kake rayuwa cikin gari a nan, ka ƙulla amana da su, sun tafi baka ƙara ganin su ba. Ba Fulata nan da ke daji ne kake tsammanin za su je su sulhu da shi na gaskiya wanda babu yaudara a ciki? Mu daina yaudara kanmu. Shine abin da ke faruwa a yanzu. Sannan yanzu idan aka ba da dama kowa ya mallaki makami a yadda Najeriya take, ba kwa ganin cewa yawaitar makami a hannun mutane ɗaiɗaiku wata sabon ta'addancin zai ƙara haifarwa? Sannan na rantse muku da Allah, ko muna so ko ba ma so, ai na faɗa masu ne ce na gode ma Allah da yake ni Bahaushe ne gaba da baya. Ballantana ka zo ka ce a'a, saboda ni ba Fulatani ne shi yasa nake kare su. Wannan matsalar da muke ganin ta, mutanen nan provoking ɗinsa aka yi har matsalar nan ta kai haka. Yanzu kwanan nan a Niger, duk wanda ke bibiyar social media ya gani, yaro ne ɗan shekara 10 ba Fulatani, ya fita kiwo, shanu suka ƙwace mai, ya faɗa gonar wani. 'Yan sa kai da suka zo suka kama yaron, haka suka ajiye shi, suka datse mai hannaye duka guda biyu, suka cire hannun suka tafi da shi. Sannan suka yi attempting ɗin yanka yaron. To su wannan suna ganin yaro an mai wannan hukuncin, ya kake tsammani su manyan in an samu dama a kansu ba abin da suke tunanin za a yi musu ba kenan? Eh, yanzu kwanan nan a Sakkwato, tun daga 2021 fa, wannan muna da rahoton fa, abin da ko gwamnati bata taɓa yi ba, kawai wani mutum ya samu dama sai ya zo yi. Gwamnati, 'yan sa kai aka samu a Sakkwato tun daga 2021 Wallahi malam, wani ya zo kawai ya gina prison a matsayinsa na ɗan sa kai. Bayan ya gina prison wacce yake zuwa ya je ya kamo Fulanin nan, da wanda yake ɗan ta'adda ne da wanda ba ɗan ta'adda ba, da ƙarami da babba, diya musu hukunci ɗaya. Ya zo ya sa su a ciki ya kulle. Yana da makabarta, in ba Fulatani ya mutu ya kai shi makabartan ya kulle. Faɗa min, din Najeriya ai muna da prison oda a nan Kaduna ko? Dala suna da makabartarsu da suke rufe mutane in sun mutu. Amma sai gashi abinda ko gwamnati ba ta yi saboda babu doka a ƙasar, sai ko wani ɗan sa kai ya zo ya gina prison, ya gina gidan makabarta, ya kamo ba Fulatani ya kulle, da wanda ya laifi da wanda bai yi laifi ba. Sannan in ya mutu kuma ya kai shi makabartar da shi ya gina ya je ya rufe. Duk fa wannan fana cikin abin da ya provoking din matsalar nan kuka kullun girma take yi ba. Ya za a yi ana irin wannan abin ya ƙare? To yanzu ko kwanan nan a Sakkwato irin wannan ababen da ya faru kenan. Wasu 'yan ta'adda, ko me za mu ce ne, kamar yadda ake faɗa, 'yan bindiga sun zo sun tare wata mota, sun kashe na ciki, sun ƙona waɗanda ke ciki. 'Yan sakan da suka tashi zuwa sai suka zo duk wata ruga da ke yankin kawai suka yi kan mai uwa da wabi. Wanda report ɗin yana nan. So shi yasa wallahi kun ga wayannan 'yan sakan da kuke gani da ake faɗa, na rantse muku da Allah suna daga cikin wanda suke faɗaɗa matsalar nan. Wala ba maganinta suke ba. Maganar na san ba za ta yi ma wasu daɗi ba, ko magana ce ta gaskiya. Idan ana so matsalar nan ta gyaru, ba man nan muka ba da shawara ba kan aikin sakan nan. Wallahi sai gwamnatin tarayya ta yi handling ɗin abin a hannunta, ba a matakin jihohi ba. Wallahi shi kaɗai zai sa a yi ma aikin tsari ko aikin sakan ne. Amma yadda aikin yake a haka, wallahi wannan matsalar babu abin da zai ƙara sai dai ƙara buɗe me, sai dai ƙara buɗe matsalar. Ana cikin wannan yanayin fa sai ga Sunday Igboho, a daidai lokacin da a nan yankin wasu wannan fitinar ta kore su, sun kwashe shanunsu sun yi kudancin Najeriya. Shi kuma yanzu ya miƙe ya ce duk Bafulatanin da ke yankin Yarbawa ya bar yankin. Sai ka ce su ba 'yan ƙasa ba ne. Eh, a dokar ƙasar ba an ce ko ina kana da 'yancin ka rayu ba a matsayinka na ɗan ƙasa? To kawai Sunday Igboho wannan fa kawai ya miƙe, ba wai da tare da tantancewa, a'a, cewa duk Bafulatanin da muka same shi da laifi a yankinmu na ta'addanci to zai bar mana wa. Kagan an ce duk wanda aka samu da laifi, ba yadda za ka yi ka ce ka samu mutum da laifi kuma kana me. Amma da wanda ya yi laifi da wanda bai yi ba, shi ba gwamnati ba, shi ba kowa ba, kawai ɗan iskan gari ana kallon shi ya miƙe ce wata al'umma bi akmaliha, kuma ba jiha guda ɗaya ba, jihohi masu yawa, kawai bai buƙatar su su tashi su bar yankin. To me kake so su? Wala duk wannan yana daga cikin zaluncin da aka yi har matsalar nan ta ci gaba da faɗaɗa. Kuma duk wanda suke bibiyan mu, ku bibiya in an jima duk maganar da na yi za mu sa muku ita da sauti da murya da komai za ku ji. Ai ma magana muke ta kage ba haka kawai mu zo mu yi magana ba dalili ba hujja. Kuma abin da ba ku sani ba, mutanen nan yanzu shi yasa zan kira malamai su tashi su yi abin da ya kamata akan matsalar nan. Har yanzu suna da hope akan malamai. Akwai ɗaya daga cikinsu da aka samu aka tattauna da shi, aka ce yanzu wa kuka yadda da shi a matsayin wakilin da inda za a tattauna da ku su kuka yadda su wakilce ku a gurin tattauna? Wala sun ce in ba malaman addini ba, ba wanda suka yadda da shi yanzu, saboda ba su yadda da 'yan siyasa ba, ba su yadda da 'yan boko ba, haka suka ci. Kenan kaga kenan hayyana suna da hobdawa malamai. Kenan kaga ya kamata su yi amfani da damar su a zo a zauna a ji me matsalar mutanen nan. Eh, Bafulata ne sai je sai da sanuwarsa, zai zo ya harkokinsa, sai kaga an tare shi a hanya, jami'an tsaro da an ga alaman yana da kuɗi a jikin shi, malam, sai a karɓe kuɗin, a makala mai wani shari, a je a kulle shi, sai ‘yan uwan shi sun sake zuwa sun sa wani kuɗin sun belo shi. Duk wani mutum da ya sani tun a baya a da, wallahi in dai ka taɓa zama a ƙauye ka yi harkar noma, ka san cewa Bafulatani yana iya zuwa ya je ɓanna a gonar mutane, amma wallahi a koro shanunsa kaf gaba ɗaya a rabe su tsakanin alƙalai da jami'an tsaro da masu sarautar yankin. Ana yin haka ko ba yi?
Duk wanda ya ce maka ba a yin haka, ƙarya yake, maƙiyin Allah ne. Amma wallahi duk wanda ya zauna a ƙauye ya san ana yin haka. To wannan matsalar da kuke gani, zalunci ne ya haifar da ita. Su hukumomi, idan an zalunci wanda aka zalunta, a karɓo mai haƙƙinsa, sai a yi mai, sai a ƙi. Na cikin laifin hukumomin rashin ɗaukar mataki idan wani ya yi abu sanda ya kamata a ɗauki wa, har matsalar nan ta zo ta zama abin da ta zama, wanda kuma shine abin da muke faɗa irin wannan. Yanzu ai rashin ɗaukan matakin ne in an zagi Annabi yake kawo mutane su ɗauki doka a hannunsu, wanda har ta kai ga kwanaki kun san kitsin da aka yi na bawan Allah da muka zo da ni da Malam Jabir muka yi gidauniya wanda aka siya ma iyalansa gina. Bisa ga irin wannan ne wasu da zargi kawai babu tabbas suka zo suka faɗa mai suka kashe shi. Kun sani a kitsin da aka yi a Sokoto, sai daga baya sai ta bayyana cewa sharri aka mai, kage aka mai, kazafi aka mai. Kuma tun da aka kashe shi har yau ba wanda zai ci maka mutanen da ake zargin sun yi kisa. Akwai wanda aka ce maka an kamo an hukunta shi? Eh. Sannan wallahi shugaban ƙasa ne kaɗai za ka cire a mafi yawancin gwamnoninmu na Najeriya. Duk wani gwamna da ka sani, mafi yawanci a jiha, duk gwamnan da zai fita, in zai fita da 'yan daba yake fita na siyasa tare da shi. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka ba? A gaban jami'an tsaro in rigima ta taso, suna iya cin mutuncin wanda za su ci mutuncin shi, su saru wanda za su sana, tunda suna tare da wa Your Excellency, ta ko jami'an tsaron ba za su hana shi aikinsu ba. Wannan duk mun san wannan, sai da in ba za mu faɗa ma kanmu gaskiya ba, to sai a tsaya a yi ta munafunci, a yi ta ɓoye-ɓoye, shikenan. Allah ya samu dace. To shine wa qala al-qadi aidan wa fil mabsut an Usman bin Kinana: man shatama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama min al-muslimin, wanda duk ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana daga cikin musulmai, qutila, kashe shi ake, aw sulima hayyan, ko a tsire shi yana da rai, walam yastatib, ba kuma a bashi dama ma ya tuba. Wal Imamu mukhayyarun fi sulbihi hayyan aw qatlihi, shugaba yana da damar ya ba da zaɓi wajen tsire shi dare ko kuma a kashe shi. Da haka wa min riwayati Abi al-Mus'ab ibn Abi Uwais sami'ina Malikan yaqulu, mun ji al-Imam Maliku yana cewa, ko kun ga anan ƙasa yace al-maqsud bil Imam hakimul biladi wa amiruha. Ba ana nufin imamin wani masallaci ba fa, ya ba ana nufin imam na ko imam na wata ƙungiya, ana nufin imamin mumakkanin za shaukatin, shugaban da soja da 'yan sanda da custom da immigration da duk wani jami'in tsaro a ƙarƙashinsa suke. Li'annahu huwa allazi yuqimu al-hudud, domin shi yake tsaye da haddi. Walaysa zalika li afradin nasi, wannan ba ana nufin ɗaiɗaikun mutane, wanda kuma kowa ya sani daga cikin abin da ya haifar da matsala a ƙasar nan akwai barin ɗaiɗaikun mutane na ɗaukar doka a hannunsu. Na faɗa a wasu munasabobi, na ce so da yawa in abu ya faru ba a faɗa maka me ya faru abin ya faru, sai dai a faɗa maka faruwar abu. Na kawo misali biyu yanzu da baya-bayan nan da aka yi 'yan matan da aka ɗiba a Zamfara da wanda aka ɗiba a Katsina. Na farko dai yanzu gwamnonin jihohin kundi sun yi shiru, ba ta su suke ba. Dala ba an daina magana su ba yanzu. Kwanan su yanzu a hannun waɗanda suka kama? Eh, kwanan su nawa? Amma daina maganar su, la a gidan jaridu, la a ina ne, an ma manta da 'yan matan, ba ma a maganar su. Abu na biyu, dala waɗanda suka kama 'yan matan Katsina da na Zamfara, kun taɓa jin inda suka ce sai an ba su miliyan kaza za a sake su? To me yasa ba ku ji sun ce sai an ba su miliyan kaza ba sannan a sake su? Me yasa? Eh, a'a, akwai matsalar da ta faru. Shi na Zamfara, abin da ya faru, wannan matsalar ta faru, yana da ɗan uwa ne, babansu ɗaya, ba uwa ɗaya uba ɗaya ba. Ba wannan aikin hajjin da ya wuce na bana ba, waccan shekara, yayin ya rako matarsa ta tafi aikin hajji ta Sakkwata, ta tashi, yana dawowa ya zo Zamfara, a tashan mota aka kama shi. To an riƙe shi shekara ɗaya ba labari.
Dalilin zuwa ya je ɗibi waɗannan 'yan matan na jami'a, shi wannan wanda ya ɗibe su, sai in an sako yayan shi sannan zai saki waɗannan. To yanzu an bincika hannun polis, yayin bena, soja, DSS, civil defense bena. Yanzu iya abin da ake tsammanin 'yan sa kai ne suka kama yayin suka kashe shi. Faɗa man yanzu yadda za a yi 'yan matan su fita in wannan shine condition ɗinsa. Eh, kaga sai sulhu ta fuskar dai ƙarfi ba ita ake ba. Yanzu idan waɗannan 'yan matan kaɗai da aka kama ba iya kuɓutar da su ta hanyar wuta sai ta sulhu, don Allah ragowar matsalolin mu gabaki ɗaya me yasa ba za a gyara ta ba ta hanyar sulhu? Sarrai. To abin da ya faru kenan ko na Katsina, akwai wani wanda shi kuma ƙanin mahaifinsa aka kashe a yankin, ana ganin shi kawai aka yi a tara a tara aka bige shi, kuma ya zo ɗibi 'yan matan tunda an kashe ƙanin mahaifinsa a gurin. To irin wannan ne idan abu ya faru sai dai a faɗa maka ya faru, to me ya faru kafin wannan shine abin da ba a iya ma mutane bayani kuma. To wani maƙiyin Allah in ya ji kana irin wannan bayanin, daga nan sai ya ce wai kai ma goyon bayan ta'addancin kake. A'a, wallahi ba za mu taɓa goyon bayan zalunci ba, tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, inda in suka yi ba daidai ba in mun zo mu ce nan gurin ba daidai ba ne. Kuma duk mutumin da zai mana adalci an san idan an zo gabar da ya kamata mu kira su mu ce su tuba, wallahi muna faɗa. Abin da yake na kuskuren su ne muna faɗa, su ma sun san muna faɗa. Yawa su dawo su gyara kurakuransu, sannan abin da ake yi wannan a bari. Kuma na rantse muku da Allah, duk wanda ya ce muku ya za a kawo ƙarshen matsalar nan ta hanyar yaƙi, ku ce in ji ni ko ɗan wace mata ne ƙarya yake, in dai a Najeriya ne. Ƙabban misali, me Malam Nasir bai faɗa ba a jihar Kaduna? Ba ya faɗa ba za a yi sulhu ba, ba zai zauna da dala duk bai faɗa ba. A shekara 8 har ya gama gwamna, hanyar Birnin Gwari ba ta biyuwa. Da irin wannan bambamin yana kawo ƙarshen matsala, to da Malam Nasir ya kawo ƙarshen matsala a shekara 8. So mu daina yaudarar kanmu, mu zo a yi abin da zai yi wa ita ce maganin gaskiya fa. Amma mutane sun fi so a samu shugaban da sababbin gwamnonin nan wanda zai zo ya ce ya rantse da Allah ba za a yi kaza ba, ya rantse da Allah sai ya yi kaza, ko da ba da gaske ba ne, si kabbara a watsi shikenan. Allah ya sa mu dace. Eh? Allah ya sa mu dace. To shine sai yake cewa sami'tu Malikan yaqulu, yana cewa man sabba Rasulullahi, duk mutumin da ya zagi manzon Allah aw shatamahu, kaga a Larabci akan ce to ya aibata shi ko ya zagi annabi, aw abahu ko ya aibata annabi, aw tanaqasahu ko ya tauye darajar annabi, qutila, za a kashe shi, musliman kana aw kafiran, musulmi ne ko kafiri, wala yustatabu, ba za a nemi ma ya tuba ba. Wa zahaba ulama'u akharuna, wasu malamai sun tafi ila anna sab, cewa wanda ya zagi annabi in kana musliman yastatibbuhu al-imam, idan musulmi ne ya zagi annabi, kaga matsala ce da an yi saɓani ko, to zai bashi shugaba, shine hakimul bilad. Mun ce Hakim kuma ana nufin shugaba, to zai bashi damar yayi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba shikenan, wa illa qatalahu, in yaqi shi shugaba ya kashe shi. Kun ga irin waɗannan hudud din da haddodin ana maganan shugabanni ne, ba ɗaiɗaikun ba, ba ɗaiɗaikun mutane ba. To yana daga cikin matsalar da Allah ya jarrabe mu da ita, shugabannin su tsaya su yi abin da ya kamata, an yi me an kasa. An gane? Shi yasa sai Najeriya ta zama wani irin abu, in wani ya mare ka to karama marin kafin a tafi ko ina. In ba sa'a ba, in ba karama ba aka yi gaba, to shikenan. Ko ba haka abin yake ba? Ka gani? Saboda ba tabbacin cewa wai in ka tafi inda kake ganin ya kamata a ɗaukan maka mai da a ɗauki matakin da ya kamata. Ka gani? Ga matsala nan kana kallanta a ƙasa. DPO ne fa na 'yan sanda, za a ɗauko mota a bashi da sunan tsaro a division, sai a zira mai ido, shi zai yi maintenance ɗin mota. Ba haka ba ne? To yaushe za a yi tsaro?
Shi yasa dole da daddare su fita su zagaya ina ne inda mutane ke. Kuma ku je ku bincika 'yan sandan da ake ba motar a kowane station, ba kowa ake ba ma, sai mai gatan da zai iya haɗe-haɗe tukunna. Wallahi akwai wanda ya ce min ana motoci daga Abuja, wanda za a ba motar za a ce me za a ba da mota, amma shi zai biya kuɗin ɗauko ta a wannan ƙasar. Kuma ka je ka bincika albashin 'yan sandan gaba ɗaya nawa ne, nawa ake ba su. Sau nawa ka sha zuwa da matsala sai a ce sai ka kawo kuɗin mai an zuba mota. Kai wani lokaci kuɗin takarda ma da za a rubuta statement za a ce sai ka kawo mai, sai ka kawo kuɗin takarda. Wallahi kana iya ganin mota lafiyayya a fake, ga matsala ta taso, amma wallahi in ba sa'a ba galan ɗaya ne a cikin ta na mai. Sannan za ka ya ce maka to wallahi ba mai, ba mai. Ka gani, in baka san abu ba kakka zo kana surutu a kan shi. Ka je ka bincika duk wani ɗan sanda da kaga an ɗauki bindiga an bashi, in dai ba mobile ba ne, mobile police ko su kaɗai ne ake ba harsashi ba tare da ƙirgawa ba. Su kuma suna da iko a basu su je gida da bindiga da, amma sau nawa za ka ga matsala na faruwa ga sojoji kusa da gurin su ce ba ta shafe su ba don ba a ba su umarni ba. Duk wanda aka ba shi bindiga ya fita ya je ya aiki, wallahi sai ya dawo ya yi report bullet ɗin da ke ciki, yadda ya fita da su da yadda ya dawo. In wani abu ya faru to me ya faru? Ka zo ka haɗa da waɗanda kai ka ga mutum da jaka ta bullet, wayannan suna riƙe sababbin bindigogi, daga mai riƙe AK-47 ita ce ƙaramar sarƙa suke yi, sai mai riƙe AA, sai mai riƙe RPG, wanda kai wasu in yaga za su kuɓata musu lokaci, kawai bindigar da ya kamata a harbo gida da ita ko jirgi kaga ana iya sai toku da ita. Ka gani? Wallahi malam shine abin da ke faruwa. Wallahi kaifi da duk wani jami'in tsaro zai faɗa maka. Idan sun gane adadinku to sun san za su dinga ƙirga buɗe, sun san mafi karanci a ce an ba kowannen ku magazin guda biyu. Ya ce wallahi ya ce da sun kintaci cewa iya abin da kuke da shi na bullet yanzu kun gama harbewa, ya ce wala haka za su fito muku a fili ba yadda za ku yi da su. Haka za su fito muku a fili bayan da za ku yi da su. So rigiman ne wanda bai cikinta bai santa ba, baka san me ke tafiya ba. Ka gani? To hu fi ma bainahu wa bain, wannan ita ce maganar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko. To ku gane cewa wanda ya zagi annabi ko ya tuba sai an kashe shi, ba fa ijma'i ba ne nawa, matsala ce, akwai saɓani tsakanin wa, akwai wanda suna ganin ana ba shi dama yayi mai ya tuba. Wa amma haqqun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma haƙƙin annabi fala yasqutu, baya faɗuwa. Wa hadha yadulluna, wannan yana nuni mana ala shana'ati sabbin nabi, akan munin zagin manzon Allah. Wa mimma yuwaddihu zalika, abin da ke bayyana wannan an wa mimma yuwaddihu zalika anna sabban nabi sallallahu qad ta'allaqa bihi iddatu huquqin, wato iddatu huquqin, wasu haƙoƙi sun rataye da su masu yawa. Na farko, haqqullahi subhanahu wa ta'ala, haƙƙin Allah, min haythu kafara sabbu, ta yadda mai ka zagin annabi ya kafarta bi rasulihi da annabi, wa ada, sannan ya gaba da afdala awliyaihi, wanda Allah ya fi so bai da wali kamar sa, masoyi kamar sa, wa barazahu bil muharaba, sannan ya fito na fito da shi ta hanyar yaƙarsa. Wa min haythu ta'ana fi kitabihi wa dinihi, ta yadda kuma zagin manzon Allah suka ne a littafin Allah da addininsa. Fa in sihhatuhuma mawqufun ala sihhatir risala, domin ingancin littafin Allah da kuma addinin Allah ya tsayu ne akan ingancin manzancin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah. Daga lokacin da aka rusa wannan, to shikenan manzancin ma ya samu matsala. Abu na biyu, wa ta'allaqa bihi haqqu rasulillahi, haƙƙin annabi ya rataye da wannan min haisu khususi nafsihi, wannan abu ne da yake banci annabi. Fa innal insana tu'dhihi alwaqi'a, mutum afkawa Mutuncinsa yakan cutar da shi fi irdihi, a cikin mutuncinsa, akthar mimma yu'dhihi jarhuhu fi badnihi aw akhdh malihi, fiye da ka ji wa jikinsa ciwo ko ka karɓi dukiyarsa. Akwai ƙazafin da za a ma a taɓa mutuncinka, in mutuncinka ya tafi sai ka ƙwammace gara a ce rauni aka maka ko ciwo aka ko dukiyarka aka karɓa. Ba kwa ganin da aka ce matar Annabi aka yi mata ƙazafi, Madina rikicewa ta yi wata ɗaya, wahayi ya tsaya kuma. Sai yake cewa khususan, musamman ma yajibu alaihi, abin da ya wajaba gare shi, an yi zuhara linnasi, a bayyana wa mutane kamalu irdihi, wato cikar mutuncinsa, musamman wanda ya wajaba ga mutane a bayyana musu cikar kamalar mutuncinsa. Babu kuma wani ɗan adam da yake a doron ƙasa da ke yake da cikar kamalar mutunci kamar Annabi Muhammad, wa ulu qadrihi, da ɗaukakan darajarsa, liyantafi'u bidhalika fi dunya wal akhirah, dan mutane su amfana da wannan a duniya da lahira. Abu na uku, wa ta'allaqa bihi haqqu jami'il mu'minina. Sannan zagin Annabi yara ce da duk haƙƙin mu'mini, shi yasa yake da matsala. Min hadhihi al-umma, wannan al'umman, bal wa min ghairi haka wani tamamil al'umma min al'ummomi. Fa inna jami'al mu'minina mu'minuna bihi, domin duk mu'mine sun yi imani da shi, khususan ummatuhu, musamman ma al'ummarsa. Tunda ai sharaɗin ma kafin Allah ya aiko kowane annabi, sai da Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal nabiyina lama ataytukum min kitabin thumma ja'akum rasulun. Sannan wani ɗan saƙo zai zo, idan ya zo Allah ya ce la tu'minun nabi wa la tansurannahu, za ku yi imani da shi sannan za ku taimake shi. Sai da suka yadda akan wannan asasin sannan Allah ya aiko su. To shine wa ammatul khairi, duk alheri gaba ɗaya, allazi yanaluhum fid dunya wal akhirah, wanda al'umma za ta samu biwasitatihi. Dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine dan sako tsakanin Allah da mutane, shine tsakiya, wa safaratihi, sannan shine ambassador din. Fasabbu lahu, da haka zagin manzon Allah a'azamu indahum min sabbi anfusihim. Kowa a nan gurin ka san cewa da ka ji waye gari an ce an faɗa wa Annabi bakan magana ko an zage shi, ya fi sauƙi a ce an faɗa maka kai kanka. Wa aba'ihim wa abna'ihim wa sabbi jami'ihim. Gara a waye gari duk duniya a ɗora mata zagi a gurin al'ummar musulmi ya fi sauƙi da a ce an waye gari an zagi manzan Allah. Ko kuwa wani ka ɗora mai zagi ma dariya zai, murmushi ma zai, kuma zagin shi kai, saboda bai ɗaukai wani abu ba. Shi yasa za ka ga duk sanda aka ce an taɓa mutuncin manzan Allah, al'umma ko ta shiga wani yanayi ta watsakewa take, ta dawo cikin hayyacinta. Wannan ya zo cikin Asarimul Maslul ala Shatimar Rasul na Shekul Islam bin Taimiyya. Da haka falyahdharin nasu, mutane su yi taka tsantsan umuman gaba ɗaya, wal muslimuna khususan, sannan musulmai a keɓance, min sabbin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga zagin manzan Allah, wa tanqisahu, da kuma tauye darajar manzan Allah. Fa inna Allah ta'ala yantaqimu lahu, domin wallahi Allah yakan ɗauki mataki in aka shiga mutuncin Annabi fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, wanda suka cutar da Allah da manzon Allah, la'anahum Allah fi dunya wal akhirah, Allah ya tsine musu duniya da lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, sannan ya musu tattalin azaba ta wulakanci. Walladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati, wanda suke iya cutar da mu'minai maza da mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun aikata mai ba, faqad ihtamalu, sun ɗauki buhutanan, kiran ƙarya, wa isman mubina, da kuma zunubi babba. Wa alal muslimina an yuwajihu, wajibi ne ga musulmi su fuskanta, bisirqin, da gaskiya, wa hazmin, da kuma himma, kulli adha lillahi wa rasulihi, dukkan abin da aka ce wannan cutarwa ne ga Allah da manzon Allah, to dole mu tashi mu fuskanci wannan abu bi qadar listita'a, gwargwadon yadda za mu iya. Wa Allah ya tasahalu fi zalika, kuma al'amarin da yake ya shafi Allah da manzon Allah, kada al'ummar musulmi ta sakaci. Wala yunsharu ma yuktabu aw yursam, Duk lokacin da aka ce an faɗi wata kalma ta zagin Annabi ko cin mutuncinsa, to kakka shiga cikin masu rubuta wannan kalma ka maimaita ta ko zane ne, kakka shiga cikin masu yaɗa shi. Yanzu ai galibi in ba abin da Ƙur'ani ya dinga hikaitowa ba, yadda Annabi ya ta'amuli da mushrikai a Makka da Madina, me yasa an a tarihi an samu cewa an zazzagi Annabi, an faɗa mai maganganu, amma me yasa ba a ruwaito zagin ba da kalmomin da aka faɗa? Saboda abu ne da yake yana da muni, sai dai a ce maka wane yayi, amma me ba a ruwaitowa? Saboda ana ganin a zo ana maimaita maka ma kalmomin da wani ya faɗawa Annabi, to wallahi yana cikin ƙiyamun laili da zaka yi makanka. In wani ya jiyo magana wacce take da alaƙa da Annabi an faɗa, to ya baka labarin me aka ce. In ya zama dole sai ka ji, to in ka ji, kakka shiga cikin masu yaɗa wannan abu. An gane? Ko zane ne, au za a ko a yaɗa min ash'arin na waƙoƙi, au maƙalatin ko maganganu, au suwarin ko wasu hotuna wanda fiha isa'a li rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda yake a ciki akwai munanawa ga manzon Allah. Kada mutum ya haka, la'anna fi dhalika nasharan lil batil, domin cikin yada wannan wallahi akwai taimaka ma banna ta yaɗu. Amma ku duba ku gani, abu ne wani lokaci yana da alaka da mutuncin manzon Allah, amma da ya faru, ka kalle da muke gaggawan yaɗa wannan abu. Wata kalman kana jinta ka san tana da nauyin da wallahi ko babanka bai kamata a faɗa min ita ba, amma haka wani zai faɗawa Annabi ita, kuma haka wani zai turo maka yana so ka saurara. To ba daidai ba ne yaɗa irin waɗannan abubuwan. Min haisu la yash'uruna, ta inda wasu ba su sani ba. Wal yaqifu fi wajhi ulaika, wato su tsaya ta hanyar fuskantar waɗannan wa a'malihim as-sayyi'a, wato da ayyukan su mara ke bi quwwatin da ƙarfi, walakin sai da bima la yata'aradu ma'a shari'a, da abin da bai ci karo da shari'a ba. Duk lokacin da aka ce ga wani abu an yi na isa'a ga Annabi, dole mu tashi mu fuskanci abin da aka yi wa Annabi na munanawa, amma a daidai lokacin kuma sai mun dinga la'akari kada mu yi abin da kuma saɓawa shari'ar manzon Allah ne. Ba zo a fito ba a ce an zagi Annabi, ana ɓacin rai, ana ƙoƙarin a daidai lokacin wasu kuma su yi kabbara su dumfi shagon wani su kwashe mai kaya, kuma da sunan wa? To wani hoto za a ba mutane a duniya? A ba wanda suke shiga wannan rigar ba? Duk sanda irin wannan matsalar ta faru, kawai a shaida ma shagon wani na ba shi sha'awa, daga nan kawai sai ya kabbara, sai ya fada ciki, sai ce an zagi Annabi. Kaga wallahi har sai da ta kai, shi yasa maka ce kar a dinga ɗaukar doka a hannu. Har sai da ta kai a wasu guraren wani bashin ka in yi ci ya ga ka matsa mai kazo kazo kazo, wallahi yana ihu ya ce ka zagi Annabi. Su kuma mutane ba tambaya za a yi ba, da an ce musu Annabi ka zaga, a ina ma'aiki ya zaga, ai an gama kawai, shikenan, sai a ce a kashe shi kawai. Ya sha ba ruwa wasu guraren a ce kawai mutum ya zagi Annabi ba bincike, kawai sai mutane su afka mai, sai abu ya faru, sannan daga ba sai a gano asalin abin da aka raba gare shi, aka ce wani ya yi kaza ba shi ba ne. To kaga irin waɗannan ya kamata mutane su dinga jin tsoron Allah akan wannan. Allati jaa biha sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya zo da ita, walaki walikai yasiru ala zalika, saboda mutane su tafi su kasance akan wannan, fa alaihim taqayidu, to dole ne su kayyade wa kansu bi tawjihatil ulama'ir rabbanina, da fuskantar wadda malamai na Allah za su yi musu. Allah ya ce fasalu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan matsala ta taso, abu ne babba yana da alaka da haƙƙin Annabi, to ya kamata waɗanda suke ba su da karatu su tambaye masu karatu ya kamata a yi mai. Shi yasa wani ke ba da shawara cewa duk lokacin da aka samu wasu sun yi isa'a ga Annabi, to mu kuma babban abin da ya kamata a daidai lokacin mu ribata, mu yi ƙoƙari mu nuna wa duniya kyawawan ɗabi'u da Annabi ya ban ma al'umma shi bayan ya koma zuwa ga Allah. Yanzu ko rigimar nan da ake ta Isra'ila A haka da su ɓangaren Hamas, a daidai lokacin da irin ta'addanci da ɓanna da Isra'ila take yi, su in sun samu dama ba sa irin wannan ɓannan. Yanzu ba ya zama sababin musuluntar wasu ba? Eh, akwai mutanen da ya zama sababin musuluntar su, saboda kaga su ba sa kai hari Isra'ila akan mata da ƙananan yara da wa wanda duk kaga sun kai ma hari mutum ne da yake ɗauke da wa, a daidai lokacin da ita Isra'ila take kai hari ga kowa da kowa. Sannan in an kama wanda ake ganin fursunan yaƙi ne, ko an ritsa da wata mace ko kaza, daga baya za ta zo ta ba da labari cewa ga yadda suka yi mata mu'amala, sun faɗa mata su musulmi ne, ba sa kashe ƙananan yara, ba sa kashe mata, sun mata kaza na mutuntawa, sun mata kaza. A daidai lokacin da wancan ɗaya ɓangaren, kun ga yaƙi ake yi, amma a cikin yaƙin suna isarwa da duniya saƙon manzan Allah ta hanyar kyawawan ɗabi'u, ta wannan dabbancin da wannan ɗabi'a ta irin namun jeji, su al'ummar musulmi ba su saba da ita ba, ba haka suke ba. Wallahi tallahi, a wannan yaƙin na ga mutane da dama da ya zama sababin musuluntarsu, eh, musamman a ƙasashen Turai. Kuma wallahi tallahi, addu'o'in da mutane suke yi, wallahi tallahi sun yi tasirin da wannan karan Isra'ila ta sha kashi a hannu. Yawwa, akwai wani kwamandan su ana ce masa Abu Ubaida, har yanzu an kasa tantance waye shi, har yanzu an kasa tantance waye. Tana shan kashi sosai. Ai shi yasa kuka ji duniyar ta yi bugu take ci wallahi. Eh, ka gani, sai ni sun yadda ɗagaita wuta ko kawai wani bai san yadda abubuwa suka faru ba, wani ma abun bakin ciki ya zo da sunan salafiya, wai yana against abin da ake yi, saboda kawai ba kai kake yanayi ba, baka san me ke faruwa a guri ba, baka ciki, sai kawai ka zo ka kai me ka gani ya ci ya ƙunshi ko ka gani. To kaga irin wannan abin ya kamata a ce duk lokacin da irin wannan abin ya faru, kamar yadda suka ba da irin wannan saƙon ga duniya a lokacin da ake yaƙi, to sanda duk wani abu ya faru, mu kuma amfani ya kamata a yi da damar a tallata wa duniya ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Eh, me to dole kuma a zauna gurin karatu a san su. Shi yasa na faɗa muku, nake ce muku karanci da manzon Allah yake da shi, wallahi al'ummar musulmi da za ta ɗabbaka rayuwar Annabi yadda take wajen ta'amulinta da wanda ba musulmi ba, da za a ce sai sun ba da kuɗi za su shiga musulunci, wallahi za su yadda. Ku duba ku gani, a haifi Annabi a garin Makka, ya taso yana maraya, ya zauna shekara 40 tare da su, Allah ya aiko su, ya aiko shi, ya zo ya yi da'awa a ɓoye shekara 3, a zo aka fara da'awa a bayyane, aka yi masa ababe na musgunawa da cin mutunci, yana kallo aka azabtar da wasu daga cikin sahabbai, shi ma aka nemi a yi mai a kashe shi, ya bar Makka ya taho Madina. A ɗan gari ne a nan aka haife shi, ya zo zai je aikin hajji, mun san shekarar Hudaybiya, aka hana shi, aka ce ba zai shiga garin ba, kuma ya yadda ba zai shiga ba, ya mai ya koma garin da aka haifi Annaba, aka mai wannan, ya zo daga baya ya samu dama akan garin. Sai ga mutanen da ake tsammanin lahira za su tafi, sai ga Annabi yana kira: "Man da kara dara fulanin", wanda ya shiga gidan wane ya tsira, wanda ya shiga gidan wane ya tsira. Karamin karimin mutum shine wanda sanda kai masa abu ya samu damar ya rama, sai ya haƙuri ya ƙyale ka. Amma ƙaramin mutum ne ke rama sharri dawa. To tunda Allah ya ce wa Annabi: "Wala tastawil hasanatu, idfa billati hiya ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu ka'annahu." To haka Annabi fa ya mu'amalanci, ka duba irin abin da aka mai fa, amma san da ya samu dama, maimakon ya ƙabalce su da abin da suka mai ya rama, sai ya rama musu dawa da alkhairi. To wa'annan ɗabi'un na Annabi, da al'ummar musulmi sun ɗauke su daga duniyar karatu an sa su a duniyar aiki ana yi, Wallahi waɗanda ake mu'amala da su ba musulmi ba, inda za a ce sai an ba da kuɗi za a yi musulunci, wallahi akwai waɗanda za su bayar. A bayan ma ai an yi, wanda duk ya sani ya sani, mutane za su zo za su shiga musulunci, za a ce sai sun kawo raguna da shanu, kuma haka suka dinga bayawa don su shiga musulunci. An yi. Allahumma mansur dinaka wa kitabaka, Allah ka taimaki addininka da littafinka, wa rasulaka da annabinka, wa ibadaka salihina da bayanka na kirki. Al-khatimatu, katima, cikawa, Allah ya samu cika da imani. Alal muslimi, wajibi ne ga kowane musulmi an ya tamassaka bi kitabillahi ta'ala, yayi riko da littafin Allah, wa bi sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wa sallama, wajibi ne kai riko da sunnar Manzon Allah. Sannan wa yafahamuhuma, dole ka fahimce su ala fahmi salafus salih, akan fahimtar magabata na kirki. Malam Bakar Gumi yana faɗa yana cewa karatun hadisi da aiki da shi shi kaɗai ne zama lafiya gawa. Sai ce ba a fahimtar ƙur'ani da hadisi sai akan fahimtarwa magabata. Wa fi muqaddimatihim, a farkon su su ne as-sahaba, sahabbai. Da kan ana maganan salaf na farko su ne sahabbai. Shi yasa muka ce idan sahabbai guda uku suka rage a duniya, ga tabi'ai cike, sahabban nan ƙwaya uku suka haɗu akan wata fahimta, yanzu su ukun nan su ne ijma'i. In duk tabi'an lokacin sun saba musu, wallahi ba roma da waɗannan tabi'an. Dan sharadi Allah ce walladina taba'uhum, wallahi dole su ma tabi'an sai sun bi su. Wa ahlul qurun as-salasati al-mufaddala, da kuma mutanen karni guda uku waɗanda aka fifita, alladhina qala fihim rasulullah, wanda manzon Allah yake cewa khairun nasi qarni, mafi alherin zamani zamanin da na rayu a ciki. Thumma alladhina yalunahum, sannan wanda ke biye da shi, kaga tabi'ai. Thumma alladhina yalunahum, sannan wanda sai ke biye da shi. Da haka duk abin da bai zama addini ba a wa'ancan karnin guda uku, wallahi ba zai zama addini ba. Fa min addini wal imani, yana daga cikin addini da imani, an yuhibbal muslima rasulallahi, musulmi iso Muhammadan, annabi Muhammad, wa yu'azzimahu, ya girmama shi, wa yuwaqqirahu wa yu'azzirahu, ya mutunta shi, sannan ya ƙarfafa abin da annabi ya zo daga gurin Allah, wa yukthiru min as-salati was-salami alaihi. Yanzu yau muna wace rana? Ba rana Alhamis ba? Duk wanda Allah ya ara mai lokaci, to ka wari wani yanki na dare ko duka, ya zamanto daga yau, daren yau zuwa gobe, ya zamanto kawai banda salati ba abin da kake wa annabi. Yana daga ciki. Ba mun karanto hadisin wannan sahabin a baya ba, da annabi ya ce mai maganar salati, ya ce zan sa rabin dare ko sulusun dare ko kaza ko duka. Annabi ya ce mai ka sa duka, ya ce to za a isan maka da duk abin da ya ishe ka na damuwa. Ibn al-Qayyim cikin Jala'ul Afham ya kawo fa'ida ta yi wa annabi salati ta kai guda 40 da wani abu a cikin Jala'ul Afham. Shi yasa wani lokaci daga cikin abin da ya kawo, ko karatu kake kamanta, yi wa annabi salati, insha Allah za ka tuna. Ko kuwa ka gani? Ai wa min zikri fada'ilihi, da yawaita ambatan falalolin manzon Allah. Wa min al-mu'sif, na daga cikin abin da ke bakantare, an najid al-muslimina, mu samu musulmi, ma ya arifu tafasil hayatin min man yuhibbunahu, ba su san tafsilin rayuwa waɗanda suke so ba, min ahadil ilmi, cikin ma'abuta ilimi. Yanzu kun san cewa al'umman mu sun fi sanin ‘yan ƙwallo a yanzu sama da wa'yancan mutanen da ake magana? Akwai wanda fa na ga an nuna mai malaman wannan zamanin, aka nuna mai Sheikh Ahmad Tijjani su Gurumtun, sai ce ya ga kamar Gawuna ne. Eh? Gashi nan? Wallahi malam, ka ga mutum za ka ɗauka mutum ne, amma wallahi ashe rago ne wallahi malam. Wani yanzu ƙaramin yaro ne, in aka zo aka tambaye shi, in ya fara faɗa maka club ɗin da ake da su na ƙwallo, da players ɗin da suka fi tsada a duniya, da wani lamba kaza ake, wallahi sai kayi mamaki. Amma maganan addini zero. Wani ma ka ce mai ya faɗi al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, za ka sha mamaki. Yanzu kwanaki can wani gari da aka zo ana ta irin waɗannan tereren, ba ku ga abin da ya dinga faruwa ba?
Kaga mutum gashi da mata, mace ya haifi 'ya'ya biyu, amma a tambaye shi kashikan musulunci bai sani ba. Kuma wallahi har yanzu akwai wanda a musulunci aka haife su, ba musulunta suka yi ba, wallahi ba su san shika-shikan musulunci ba. A ce guda nawa ne? Ne ce to wallahi ba zai da iya tunawa duka ba. Za ka iya tuna kamar na ce zai iya tuna kamar guda 70. Wallahi. A ce na farko, ya ce sama. A ce a sama ma tana cikin shiga shikan musulunci. A ita ai ta ce babban shi shike, in ta sako in ta faɗo a kowane zai ƙara yin addini. Wallahi malam, wani aka sashi yana lissafi ya ce Jama'atu Nasril Islam tana ciki, mai alfarma sarkin musulmi yana ciki, Malam Bakar Gumi yana ciki, duk suna cikin shiga shikan musulunci ba. Kuma a musulunci ba aka haifi mutum ba. Ka gani? Wa yakthiruna min dhikrihim, su yawaita ambatansu, was sana'i alaihim, da yabansu, akthar mimma yaf'aluna, sama da yadda suke aikatawa ma a rasulullahi, tare da annabi. Eh, ka gani? Wallahi wani yanzu yadda ya san yan ƙwallo da tarihin rayuwarsu da inda ya taso da me yake yanzu da matan shi, na rantsi da Allah ko wanda ba su san na annaba haka ba. Eh, ko kun san yanzu akwai wanda musulmi ne, a musulunci aka haife su, amma wani bai bambancewa tsakanin Nana Fatima da Nana Aminatu. In an tambaye an ce mai matsayin wannan, wallahi bai san wannan yar annabi bace, bai san wannan mamar annabi bace. Ballantana ka zo kan matan shi ka ce ya faɗa maka guda nawa ne. Duk waɗannan fa muna nan da bidiyon an zo. Yanzu inda gobe za mu ɗauki wani a matsayin ɗan jarida, mu ce kawai da kuɗi yana tafiya a hannun shi, da an ci karo da mutum a kakara mai, amma irin wannan tambaya in ya amsa a ce ga 5,000 ko 10,000, in bai amsa ba a tsallake. Na rantse da Allah za ka sha mamaki gobe wallahi. So wannan kaga yake nuna cewa akwai aiki, akwai matsala. Da haka wa hadha naqsun, wannan aibu ne. Wal wajibu, abin da ya zama wajibi, al iktharu min dhikri rasulillahi, wajibi ne a yawaita ambatan manzon Allah. Na ji daɗi da aka ce nan masallacin ana karantar da ashifa ku. Sannan na ga Malam Didar yana karantar da Muktasaru Siratar Rasuli. To kaga da haka ne za a yi ta yawaita wa mutane jin ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wasana'i alaihi, da kuma yabo ga annabi, lilittida'i bihi, dan koyi da shi, walihtida, da shiriwa, bi hadihi, da shiriya annabi. Wa amma ghairuhu, amma wanin sa, fa yuzkaru, akan ambace shi, wa yushkaru, akan gode masa, bi qadri ma yuhaqqiqu almutaba'a, gwargwadon yadda ya tabbata na biyayya da rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa hadihi. Gwargwadon wani wanda ba annabi ba, to gwargwadon bin sa ga sunnar annabi, gwargwadon yadda za a ambace shi a yabe shi. Gwargwadon yadda ya nisa da karantawa annabi, gwargwadon yadda mu ma za mu nisa da shi. Shikenan. Wa alal muslimi, wajibi ne ga musulmi kuma an yafdiya rasulullahi, ya zamanto kana iya ba da fansar annabi, bin nafsi wan nafisi, da ranka da duk wani abu da ka san yana da tsada. Wa an yatamassaka bi sunnatihi, kuma kai riko da sunnarsa. Wa ya hatadiya bi hadihi, kai riko da shiryarsa, bila guluyin wala jafa'i, ba tare da guluyi da jafa'i ba. Nan wuce gona da iri, nan kuma kasa gona da iri. Musulunci bai san haka. Ba a san wuce gona da iri, ba a san me kasa gona da iri. Tsaka-tsakiya, khairul umuri awsatuha, tsaka-tsakiya ake so ka tsaya. Dan haka Allah ya ce annabi fastaqim kama wa an yatamassaka bi sunnatihi, ko wala ifrata wala tafrida, babu wuce gona da iri, ba sakaci. Bal yakunu fi dalika munqadan lil qur'ani was sunnah, mutum ya kasance yana jawowa zuwa ga littafin Allah da sunnar annabi, hatta ya ishi fi hadhihi al hayati sa'idan, har sai ka rayu kana mai samun arziki a wannan rayuwar. Wa yakunu yawmal qiyamati qariban min ar-rasul al-karim, gobe alƙiyama ka kasance kana kusa da annabi, fi jannatil firdaus al'ala. Allah ka sa haka. An fahimta ai? Shi yasa manzon Allah yake cewa ati babal jannati fa astiftahu, ni zan fara zuwa ƙofar aljanna in kwankwasa in ce a buɗe. Fa yaqulu al-khazini, sai mai tsaron aljanna ya ce man anta, waye kai? Fa aqulu, sai in ce ana Muhammad, ni ne Muhammad. Sai ce dama kai aka ce a buɗewa.
Kafin kai kada a buɗe ma kowa, shi za a fara buɗewa aljanna ya fara shiga, sannan al'ummarsa ta biyo daga ba. Na rantse da Allah, duk wanda ka ba a duniya kace zai kai ka aljanna ba bayan manzon Allah ba, wallahi bai sani ba shi ba. Yawa yawa. Sannan masu cewa wai ana lalibe a duhu, ƙarya ne. Akwai masu lalibe a haske. Mu a haske muke lalibe, ba a duhu ba. Ba za mu riƙe ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata ba ka ce wai ana lalibe a duhu ne. A wanda bai riƙe su ba shi yake lalibe a duhu. Mu kan a haske muke lalibawa. Nuruhum yas'a baina aydihim. Yawa, a nan muke lalaba. Shi yasa annabi ya ba da misali mafi banƙaye, ya ce misali na da ku kaman wani mutum ne ya tanadi gidan walima, ba wanda ya san inda gidan walima yake. Sai ya turo ɗan saƙo, sai ya ce a zo a faɗa wa mutane akwai walima. Ana zuwa sai mutane suka watse, kowa ya dinga gudu yana neman gidan walima. Waye zai je? Ba wanda ya zai je, dan ba wanda ya sani. Sai wanda ya tsaya gaban ɗan saƙon ya ce masa, da Allah malam, a ina ake waliman nan? Ƙarfe nawa ne? Kuma me izinin shiga in an je? Sai wanda ya zo ya sanar da cewa akwai walima sai ya ce, to wanda ya ce in faɗa muku akwai walima, sharaɗin da ya sa duk mai so ije gidan walimar to zan shiga gaba, shi kuma ya bi wani ina a baya. To gidan walimar ita ce aljanna. Wanda ya shirya waliman shine Allah subhanahu wata'ala. Wanda ya zo ya faɗa wa mutanen duniya akwai walima shine Annabi Muhammad. Da haka Allah ya ce wa in tuti'uhu, in dai shi kuka bi to za ku shirye, zai kai ku zuwa ga gidan walima. Wa ma alar rasul illa al balagu. Amma in ba shi aka bi ba, wallahi ba wanda ya sani sai shi. Sai yasa da sallah da azumi da duk abin da ka sani na ibada ba za mu yi ba sai yadda annabi ya koya. In kana da abin da za ka yi, kai shikenan kawai. Ka gani? To shine malai yake ce Allahumma ya rabbal alamin, ya hayy ya qayyum, la ilaha illa anta, as'aluka bi kulli dhalika, as'aluka an tashfa'a fina rasulaka yawm al-qiyamah. Allah ka sa manzon Allah ya cece mu. Wa an tudkhilana ma'ahu aljanna, Allah ka shigar da mu aljanna tare da manzon Allah. Wa an taj'alana, Allah ka sanya mu aqraba minhu majlisan fil janna. Allah ka sa muna kusa da annabi gobe alkiyama, ko kuwa? Yawa, ta bakin ƙala rawi ya ce in Allah da Allah ba zai wulaƙanta ni ba. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mun kammala a cikin darasi 20 da nawa, 30 da nawa. Saboda haka wannan kan karatu da zai biyo yanzu kan daga baya sai an yi haƙuri. Yawa, mun ce a nemo littafin Tambihu Ulil, wanda ma babu daga nan zuwa sati mai zuwa a zo, amma fa na sala ne. An fara tambaya ko? Yawa, dama ku wanda suke so su ji ana tattaba matsalar yan ɗari uku. To wannan littafin matsalar sa kawai ya kunsa. Bayan Taqiyuddin Hilali da ya rubuta Al-Hidayatul Al-Hadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijaniya, to daga cikin mutanen da suka yi ƙoƙari wajen rubutu da bibiyar aƙidun yan Tijjaniya akwai Malam Habibu. Mutumin Zamfara ne, yana nan ya rubuta littafi na ɗaya, ya rubuta na biyu. To magana ce da duk aka yi ta za a faɗe ta da dalili da hujja. Kuma na faɗa muku na ce za mu haɗa biyu. In mun kawo a littafi, in akwai buƙatar mu kunna audio mu ce ga abin da suka ce ko bidiyo, duk za mu yi a wannan karatun. Za mu ci gaba da baje ta. Yanzu ɗazu-ɗazun nan nake ji an turo mu wani yana faɗa wasu maganganu da yake yi, wai ko wai annabi ya ce wai a menene a habbul ibadi ila Allah anfa'uhum li iyalihi, wai mafi soyuwar bayi a gurin Allah wai wanda suka fi amfanar da iyali. Sai ya fassara iyali, ana son yi haƙuri yanzu za a tashi, sai ya fassara iyali da ma'anan wai halittun Allah su ne iyali. To daga nan ne ya kawo maganan cewa fa wai ba inda aka ce musulmi ne kaɗai zai shiga aljanna. Saboda haka ya ce kamar yadda ba inda aka ce kirista su ya shiga wuta. Kaga maganan addini duk sun zama ɗaya kenan. To duk irin wannan shirman haka zaka dinga samun shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.